خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da muka haɗu wannan masallaci namu mai tarin albarka, masallacin tasha kuma tashar mota, wannan babban gari namu na Zuru mai ɗimbin tarihi da albarka. ‘Yan uwa na kusa da na nesa waɗanda sautin turin sifika yake kai mu, ina karanta mana gaisuwa ta addinin musulunci wanda Allah ta'ala ya shar'anta, manzo ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sunnantar, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya cikin iyawa ta Allah, ubangijin da yake kaddara abin da yake so lokacin da ya ga dama a kan cancanta. Allah ya sake haɗa mana lokaci domin gabatar da karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam na Shehu Malami Ibn Hajar al-Asqalani. Muna roƙo ga Allah, Allah ya ji kan malam da abuwa da gafara. Allah ya ansa ma malam wayannan ayyukan nasa. Yau in ba manci ba zai zama rana ta 11, 12 ga watan 5, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda zai daidai da 6 ga watan 12 miladiya, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam. In labarin ya inganta, muna shekara 2022. Kuma yau ne rana ta farko da Allah ya kaddara za mu fara karatun wannan littafi. Ya Allah, muna roƙo, muna fara. Ubangiji, ka yi mana gamdakatar ga abin da kake so wanda ka yarda da shi. Ya Allah, ga waɗanda suka jagoranci suka aikin ga yayi da mu da za mu karanta, da mu da za mu saurara, Allah ka sa mu yi saboda kai kuma kai kaɗai. Kuma Allah ka yi mana agaji ka amsa mana. Kuma ka yi mana kariya kada mu ɓata aikin bayan ka amsa. Allah ka ba mu dama mu yi hirar wannan aiki a gidan aljanna. Yau ne rana ta farko ta fara wannan karatu. Muna da wani malami a Maiduguri ana kira ne Dr. Usman, shi ne ra'isul ism na lugatul arabiyya. Kullum abin da yake ce mana ne kulli bidaya nihaya. Wato duk abin da kaga yayi farko, jira ƙarshen sa. Don haka Allah ya gwada mana bidaya, yau ne ranar farawa. Hal nihaya ta kunu ma'ana amla? Littafin da mu za a ƙarasa ko ba da mu za a ƙarasa ba, ko mu san ba. Don haka ‘yan uwa, wanda duk Allah ya ara mu lokaci, shi ƙoƙari shi amfani da dama shi ta kuma saboda Allah. Ya Allah, kai mana gamdakatar, Allah ya sa mu yi aiki da donka kuma kai kaɗai. Kuma Allah kai mana agaji ka amsa mana. Littafin da za a fara shi ne Bulugul Maram. In aka ce za a fara karatun Bulugul Maram kuma min adillatil ahkam na Shehin malami Ibnu Hajar al-Asqalani. In an ce maka karanci littafin, sai ka yi ta ina zan fara. Na farko, akwai buƙatar mu da za mu karanta da mu da za mu saurara mu san wane ne ake nufi da Ibnu Hajar al-Asqalani. Ibnu Hajar ɗaya ne daga cikin baiwa da ni'ima da Allah ya yi wa duniyar musulunci. In ka kalli rayuwar Ibnu Hajar al-Asqalani, ka ce Allah ya yi shi ne don ɗan shi ma addini hidima ya koma ga Allah. Yana ɗaya daga cikin malamai waɗanda suka zara dantse a duniya suka yi aiki, kuma aiki na addini. Kuma dukkanin alamomi sun nuna ƙara'in na aikin malam ya samu karɓuwa a wurin Allah ta'ala. Saboda na ɗaya daga cikin alama mai nuna Allah ya gamsu da aikinka, bayan wucewarka Allah ya gama aikinka da mutanen ƙwarai. Dukkanin littafan da muke da su a hannunmu yau, ba wani littafi da malamai suka yi gaugawa suka yi gaba-gaba wajen su yi sharhinsa irin littafin Bulughul Maram. Yau da za a baka kuɗi a ce ka je kasuwa ka sauwa littafan da aka yi sharhin Bulughul Maram, an baka aiki. Ibn Hajar al-Asqalani ɗaya ne daga cikin manya kibar na malaman duniya. Ma'aifi ne yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na wancan lokacin nasa. Ibn Hajarin ya zauna a hannun ma'aifinsa, baba ne ya ne masa alkunya da Abul Fadl. Kuma baba ne ya rasu Ibn Hajarin yana ɗan ƙarami, bai girma ƙwarai ba. Ya tashi a renon malamin da yake gabansa, wato malamin da babansa ya masa wasiya da cewa wani in babu raina ka riƙa mini yaro. A hannunsa Ibn Hajar ya tashi bayan rasuwar mahaifinsa. Allah ka ji malam da abuwa da gaba. Malam ya yi littafai masu yawa a musulunci. Ɗaya daga cikin manyan littafan da malam ya yi a duniya akwai Fathul Bari, sharhi na Sahihul Bukhari. Lokacin da shehin malami Allama Muhammad Nasiruddin Albani yana raye, an neme shi yayi wani sharhi ga Sahihul Bukhari, ya ce ai an yi kafiya. Littafin da Ibn Hajar ya yi a sharhin da yi ma Bulughul Maram ya isa al'umma, ba sai an yi wani littafi ba. Malam ya yi littafai da yawa kuma ya rayu. A yau ɗin nan da nake magana da ku, malam yana da shekara 592 da rasuwa. Shekara ta 590 da rasuwa da 92 lokacin da ya koma ga Allah. Amma yau duk inda akwai duniyar musulmi za ka iske akwai littafin Bulughul Maram. Duk inda ka iske makataba ta wani malami, za ka iske akwai Fathul Bari a wajen, akwai Nuzuha, akwai Al-Isaba, manya-manya cikin littafin da malami. Allah ka ji kan malam da abuwa da gafara. Don haka wannan littafin na shehin malami Ibnu Hajar al-Asqalani, yan uwa, za ku ga littafi ne da yake da karatu ƙwarai da gaske a cikinsa. Malamai sun ce sai da ya zamo ƙadin kudat, alƙalin alƙalai. Sau 25 ana sanya Ibnu Hajar ya zan alƙali, in ya yi hukunci ya saba ma mahukuntan lokacin, a dakatar da shi. Kuma in aka koma aka bincika, sai a ga ba wanda ya dace, ba mai iyawa sai shi, kuma sai a matsayi. Haka aka yi da Ibnu Hajar al-Asqalani, sai da aka aza shi a alƙalanci sau 25 ana saukar da shi gabanin Allah ya mishi ransa. Abinda ake nema, ka tsare gaskiya, Allah zai taimake ka. Kada ka yi abu don son rayuwar al'umma. Yau in mutum ya neme ka ka yi mai abu, in ka yi da bakin ya wuce shi ke, ko shi ba zai ga kima ka ba, don ya san ba gaskiya kan masa ba. Allah ka tausaya mana. Don haka abin da ɗaya nake son in faɗa a nan yau, kamar yadda nake faɗa, Ibn Hajar al-Asqalani yana da shekara 592 da rasuwa, amma don girman Allah ku kalli rayuwa ta a musulunci yau, irin yadda mutane suke ji da shi. Babu wani abu da Allah zai sanya maka alaƙa ta inda ba ka da alaƙa in ba karantar da addinin musulunci ba. Yau duk ahalin sunan da azuru in ka zauna ka zagi ma'aifi ne, zai ji eh lalura tsakaninka na da ma'aifi ne kake magana. Amma da ka faci Ibnu Hajarin, yana gane Allah ne an ba su, yana gane kiyayya kace da addini ita ta kai ka zuwa ka ga bakin Ibnu Hajarin al-Asqalani. Kuma Allah ya yi amfani da su suka zama wasu alam, wasu alamomi da in mutum zai fara faɗa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, to sai ya fara biyowa kansu Ibnu Hajarin al-Asqalani. Allah ka ji kan malam da abuwa da gafara. Yan uwa, ba mu da lokaci da za mu karanta tarihin malam Ibnu Hajarin al-Asqalani. Tarihinsa yana da yawa ƙwarai da gaske, ɗaya ne daga cikin manyan malaman da duniya ta sani. Amma za mu shiga cikin samimu ɗin littafin. Malam yake cewa bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Yace alhamdulillahi ala ni'amihi al-zahira wal batina qadiman wa haditha. Malam ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, ala ni'amihi, akan ni'imomin Allah ta'ala, al-zahira, wanda Allah ya mana na bayyane, wanda kake gani ina iya gani, wal batina, da ni'imomin da Allah ya mana na koya waɗanda ma baka gani ba na gani, qadiman wa haditha, da kuma ni'imomin da Allah ya mana da ɗaɗɗu da kuma waɗanda a sababbin ni'imomi. Duka Allah ya mana ni'ima. Mala ya ce muna godiya ga Allah akan ni'imomin Allah qadiman wa hadithan, da ɗaɗɗu da sababbu. Kamar yadda muka sha faɗa, duk inda kaji an ce kalma alhamdu ba tana da bambanci da kalimar shukur. Wato kalima ce mai nuna jinjina da kuma cincinta. Allah ta'ala shi kadai ake kira alhamdulillahi rabbil alamin. Ba wani mutum da zaka ce alhamdulillah fulani, ko da annabin Allah ne, ba cewa alhamdu ala Muhammadi ko a ce alhamdu ala mala'ika. Da kaji alhamdu, za ce alhamdulillahi rabbil alamin. Wato cincinta da isa wato sun tabbata ga Allah ta'ala. Mala ya ce wassalatu wassalamu ala nabiyyi, tsira Allah da amincin Allah su tabbata akan annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa rasulihi, da kuma manzansa Muhammadin, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa alihi, da alayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa sahabihi, da sahabbansa. Mala ya ce alladhina saru, waɗanda suka yi tafiya fi nusrati dinihi, wajen taimakon addinin Allah. Allah ya ƙara tsira da aminci ga sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam yana tunatar da mu ne aikin da sahabban manzon Allah suka yi, namijin ƙoƙarin da suka yi, ba da lokacinsu wajen taimakon addinin Allah da taimakon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fi tablighi risalatihi, wajen isar da manzancinsa. Malam ya ce sairan hadithan, sun yi tafiya da gaugawa, wa ala atba'ihim, da duk waɗanda suka bi su, alladhina warithu ilmahum, waɗanda suka gadi ilimin su. Malam ya ce wal ulama, malamai, warasatul anbiya, su ne magada annabawa. Yawa ina fatan mun fahimci wannan. Yace wal ulama, malamai, warasatul anbiya, su ne magada annabawa. Malam ya ce akrim bihim warithan wa mawrusa. An gane akrim bihim, wato kai me ya kai girman su, kai mamaki ga girman su. Yace warithan wa mawrusan, wanda yayi gado da wanda aka gada. Madalla da a ce kai kana cikin magadan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Waga nukuda da malam ya kawo, Qur'ani ya tabbatar da ita. Allah ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Masu jin tsoron Allah daga cikin bayi ne su ne malamai. A suratul Fatir sai Allah ya faɗi dalilin da yasa Allah ya masu wannan. Yace saboda suna karanta littafin Allah, yarjuna tijaratan lan tabur. Suna da kasuwanci wanda bai yankewa. Na farko, kalimar al'ulama, malamai su ne warathatul anbiya'i, magada annabawa. Wallahi billahi, ba wata ni'ima da Allah zai maka, ba wani karamci da Allah zai maka wanda ya wuce Allah shi ka malamin addini. Matuƙar Allah ya maka wannan, duk abin da ya kamata Allah ya ma ya maka. Duk mutuntawa da ya kamata Allah ya maka, ya maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa sayyidina Abubakar, ya ce na hannun anbiya, mu annabawa ne, la nuratu, ba a gadon mu, ma tarakana sadaka, abin da muka bari sadaka ne, ba gadon mu za a yi ba. Annabi bai bar gadon kuɗi ba, ko na na Fadima bata gadi kuɗin Rasulullahi ba, bata gadi gidan Rasulullahi ba, bata gadi gonar Rasulullahi ba, ba su gadi tuwafin Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Ni'ima da Allah madaukakin sarki, gadon da manzon Allah ya bayar, shi na Aisha ta gada, shi Husaini ya gada, shi Hassan ya gada, shi Aliyu ya gada, ɗan zuru ma shine gadon ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tun mutumin da ya riko da shi, to zaka ga ya ko gadi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A wannan damar da Allah ya bamu yau, ga doktor muna tare da shi a nan, Malam Bayarbe, haka ne, amma gadon Annabi yake shi sa dole mu girmama shi. Wallahi ni ba kulata ni nike aslan, an gane, amma ba don tare hilla ne ake ma ce ba sa shigowa, amma saboda mun gadi Rasulullahi, kaga Allah ya mutunta mu. Don haka duk mutumin da ya riƙe gadon, matuƙar ka riƙe shi ta manhajin da Annabi ya karantar, to wallahi za ka gadi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa falala ta gadon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar, mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu'jiza ce wadda take ci gaba, wadda ba ta yankewa, kuma kowan riƙa Allah zai bashi. Duk wanda ka son gadon Annabi Muhammad ya koma makaranta kawai, wallahi za a raba a bashi. Abin da ya kamata ka riƙa shine bayan karatun ka yi takalluki, wato ka ɗabi'antu da ɗabi'u irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk wanda ya wannan, sai Ubangiji ya taimake shi. Duk lokacin da kana malam, Allah ya yi ka almajiri, kana faɗar Allah ya ce, kana ganin Allah bai mutunta ka ba, ya kamata ka yi makanka kuka. Kuɗi Allah bai yi alƙawarin zai ba kowa ba, hatta cikin annabawan Allah ba kowa ya yi kuɗi ba. An gane? Girma na mulki ba lazim na sai Allah ya baka ba, amma yanzu matsayinka na kai ko ni ko an duk kabilar da ya riƙa addini, sai Allah ya bashi dama. Ka miƙe masallaci, gwamna na nan zaune, ciyaman na nan zaune, ba mai magana in ba kai ba, kai dai Allah zai ba wannan dama. Me yasa? Don kana khalifa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Tun lokacin duk yadda gwamna ka ji da mulki, aka ce mama sai ta rasu, cewa zai aje a gaya ma malam, don ba aiki ne ba ne sallah ba, a ba a shiga wannan gado na Annabi Muhammadu ya bar malamai. Annabi kai yanzu bai nan, malamai kai. Duk yadda kai boko ka koshi, wallahi in baka iya Fatiha ba, ko an ce ka je ba za ka yi ba. Kuma dole ka yi haƙuri in mamarka ta rasu, ka gaya ma malam, shine khalifa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya zo shi ya raba maka gado, baka isa ka raba da kanka ba. Don haka malamai da almajirai, kada ku ɗauki Ubangiji ta'ala ya ƙasƙantar da matsayin ku. Ƙa'ida Allah ya faɗa, ya ce narfa'u darajatin man nasha, wanda muka ga dama muna iya daga darajarsa. Annabawan Allah da Allah ya ɗauko a suratul An'am, ya jera sunayen annabi a 18, ko wani annabi an faɗi matsayinsu. Don haka ba lazim ba ne sai Allah ya baka kuɗi. Akwai wanda annabawa na an ba su kuɗi, kuma an ba su mulki, kuma an ba su karatu. To in Allah ya baka mulki, ya baka karatu, kada ka ci, "Ah, to ya za a yi an ce Magadin annabi na ya sa tuwahi, wa ya gaya ma annabi bai sa tuwahi? Wa ya gaya ma annabawa ba masu sa tuwahi? Ba akwai Annabi Suleimana ba? Ba yana cikin mawadata ba? Don haka Allah in ya baka abin da abin kunya, ka nemi haramun ka ci da ita. Amma Allah yana iya azurta kowa da abin da ya ga dama. Amma kar ka ɗauki addini ka saishe shi don biyan buƙatar ƙungiyarka, ko don biyan buƙatar fatinka na siyasa, ko don biyan buƙatar al'ummar da kake rayuwa da su, ko kuma wani mutum ya taɓa ka, ka mai da mimbarin karantar da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ce nan na za ka huce fushi. Wannan ba daidai ba ne. Allah ka ji ɗan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da rahama. Malam ya ce in ya baka certificate kana mai wa'azi, in ka hasala zai ake certificate ita ce. Don bai kamata kana mai wa'azi a ce ka hasala ba. Don dole sai an maka ba daidai ba. To wa abawa ba daidai ba? Babu shi. Kan ku mance, ku kalli irin yanayi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga na damuwa da takura. Ba wani abin da Allah bai ɗanɗana ma annabi ba, kuma babu burin da gorin da ba a masa ba. Akwai lokacin da aka ce ɗan annabi na, me yasa Allah bai sauko mai da mala'ika ba? Mala'ikan fa ya kuna ma'ahu da nazira, yanzu da shi ake yawon wa'azi. Ayyuka ilaihi kanzu, ko a kawo mai taska daga arziki, aw ya kuna lahu jannatu, ko Allah ya bashi gonaki ya akulu min ha, ya zanta ci a ciki. To Allah na iya ko bai iya? Sai ce Muhammadu, ka yi haƙuri, don an ce in baka ba zan baka ba. Amma tabarakan ladhi in sha'a ja'ala laka khairan min zalika. Wallahi in ya ga dama zai baka mafi alkhairi daga wannan, jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa yaj'al laka qusur. Yace gonaki zai baka, amma ba Allah bai ga dama ba. Don haka ya aje manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin da ya aje shi. Malam, kai kace kana almajiri, sai ka yi turƙaƙe ka kai ga abin da Allah bai baka ba. Shi na malam ya ce akrim bihim warithan wa mawruta. Kayi mamaki menene yayi girman a ce mutum ya gadi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don Allah, inda gaskiya kake akar makalla, yau ko cewa an kai kai ne a wakilin gwamna, ko ga taro an ka taho an ka ce wani kai za ka wakilci gwamna, daɗi za ka ji? Da Allah ba daɗi za ka ji ba? To gwamna nawa an kai yau ba gwamna ba ne. Amma a ce yau kai an wakilin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi kuma shine wakilin Allah. Malaman fiqh, malam mai mukutasar ya ce wakilul wakili kal wakili. An gane? In aka turo ni, ni wakilci wane, in ya wakilce ni kamar shi na wakilul wakili kal wakili. Duk malamin da zai karanta matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka kira na guda biyu ga ƴan uwana almajirai, mu da karatunmu bai ko cika cikin cokali ba balle ya cika shi, da wayanda Allah ya baiwa suka zama malamai, ku tsare mutuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi Allah zai tsare naku. Ku girmama abin da Allah ya baku, Allah zai girmama. Don haka Allah ta'ala shi mana jagora. Abu na biyu shine ku tashi ku kare ilimin da karatu. Addinin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku kare shi da yin karatu. Duk mutumin da ya shigo ga addini ya ce bai karatu, dole sai ya ba da fatawa, dole na sai ya yi fatawa. Saboda in kana tafiya baka yi karatu ba, dole wani abu ya zo maka hadisi, kuma dole sai ka yi makanka mafita. Kenan za ka yi ta ne kan jahilci. Ɗaukakar duniya da kiyama ana samun ta ne kan karatu. Shi ne Imamu Shafi'i ya ce ra'aytul ilma sahibahu karimu wa in waladatu aba'ul li'amu wa laysa yazalu yarfa'uhu ila an yu'azzima amrahu qaumun kiramu wa yattabi'unahu fi kulli halin kara'i du'ani yatba'uhu siwam wa lawla al-ilmu ma sa'ida ar-rijal wa la urifa al-halal wa la al-haram. Abu na uku da nake kira ga almajirai, kan ku ɗauki karatu babin cin mutunci. Kan ku ɗauki karatu babin cin mutunci. Na rantse da Allah, kun ci mutuncin wani ba zai koma ga Allah ba sai an ci nashi.
Kada ka zan wakilin Allah ka ɗauki karatu huce hushi zan yi ga wane ya taɓa ni. Kamata in mun yi faɗa, kafin in zo in zauna inda zan wa'azi, in ɗora istighfari da neman dacewa daga Allah. Kada in wakilci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam in biya ma kaina buƙata. Mafi haɗarin malamai zuwa ga su qaulu ala Allahi bila ilmin, ku ne ɗaliban sunna. Saboda yanzu wani in aka ce ga wani abu ya faru, aka ce wa yayi, aka ce cikin tasha na, wallahi sai ya ji a zuciya ce sunnar Annabi ta ce ai haka. Ku kiyaye da wannan. Shekaran jiya ina karatu a gudu, sai wani ya same ni ya ce, "Malam, wani masallaci na yi sallah sai na ga ba a kiran sallah." Sai na ce ba zai yi ba, amma dai ban ce ma babu ba, ina na ba ni namban malamin don in kira shi in bincike shi, yana yiwuwa ya ga wani karatu aka san abin da na sani. Ashe masallacin mu na ma na ahli sunna, masallacin su Shehu shugaba, suna abba sa kiran sallah. To shi abin da ya ɗauka ma sunna Annabi. Don haka duk in ka yi intisabi zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to dole ka yi ƙoƙari abin da ka san ba daidai ba ne, to ka yi ƙoƙari ka barrantar da kanka zuwa gare shi. Allah ya sa ƴan uwa mun fahimci wannan. Don haka duk lokacin da al'umma suke kan wannan turba ta addini, wallahi sai kun kiyaye. Shekarar da na fara zuwa Jega wajen karatu, akwai wani malamin zauri da nake karatu wajensa. Muna zaune sai wani ya shigo da gudu ya ce, "A gara makalla, sallar tahajjud tarawihi na je wani wuri na ga ana yi raka'a huɗu a sallame, a yi raka'a huɗu a sallame, sannan a yi raka'a uku a sallame." Ya ce wannan magana banza ce. Sai ce, "Amma dai don Allah bari tambaye ka, ina na kaga ana yi?" Ya ce nan in ka shigo rawu. Ya ce, "A to Allah ka je ka tambaye su ɗaliban Malam Abbas Jegana, shi na yiwa sun ga hadisi." Ni na rige zuwa ni tambaye su, suka gwada min hadisi daidai wannan lokaci. Don haka ka zo ka ce babu. Jiya na ga wani daga cikin social media yana ta magana, yana zagin wani malami, yana ce mai jahili, kuma ya ce abin da malamin ke yi a masallacin Juma'a wallahi ba wani wanda ya zo, ba wai an ya ce ko dan shi a babu, kuma sai ni ga da lura ga a Bulugul Maram ma akwai ta. A Bulugul Maram ma kuma ya ce wallahi babu, ka ce duk littafin duniya ya karanta. Don haka ɗalibai ilimi, ku bi a hankali. Allah ka tausaya mana, Allah ka sa mu yi saboda. Malam ya ce amma ba'adu, bayan haka malamai sun yi saɓani menene matsayin kalimar amma ba'adu. Wasu sun ce kalima ce ta intiqal min uslubin ila uslubin. Kana cikin wannan uslubi na labari ko na karatu ko na wani abu, in za ka ciranta ka koma ga wani usulubi sai ka ce amma ba'adu. An gane? Kenan kana usulubin khitabi ko usulubin ilmi, za ka koma ga na adabi sai ka ce amma ba'adu. Kenan alama ce ta annaka intahaita min hadha al-mawdu' ila mawdu'in akhar, aw min hadha al-uslub ila uslubin akhar. Allah ya sa ƴan uwa mu fahimci wannan. Shehu Malami Usaimin bayan ya kawo su ya ce magana mafi inganci ba kalima ce ta intiqal min usulubin ila usulubin, amma kalima ce ta intiqal wato anil muqaddima ila sulbil mawdu. Wato zan ciranta daga muqaddima bayan na yi muqaddimar da na karanto, an gane? To sai in koma zuwa ga wani abu wanda ba wannan ba. Allah ya sa ƴan uwa mu fahimci wannan. Don haka in za ka yi raddi akan matsala ta ilimi, don Allah ka yi makanka ladabi, ka yi makanka usulubi. Akwai wani ɗalibi da na ji ya ce in kana neman ɗan bidi'a ka iske wanda zai zo ya yi muƙaddima bai fara da inna alhamdulillahi ba, ka tsaya nan. Da Allah jama'a, in ya faɗi wannan magana da waye? A shi abin da yake magana, yana magana ne da wani malami da unguwarsu, shi ahli sunna ne. An gane? To sai ga Ibnu Hajarin ba da innal hamdalillah ya fara ba, ko da ita ya fara. Yanzu an isa a ce mai dan bid'a? Duk duniya sun yadda in an kai sukuti, in ji Muhammad Nasiruddin Albani, ya ce in malamin hadisi yayi sukuti akan kalmar al-hafiz, Yace qala al-hafiz, wato al-hafiz mahaddacin nan na hadisan manzon Allah ya ce in yayi sukuti kan haka bai je ko ina ba, to ibara ce ga ana nuni Ibn Hajar al-Asqalani. Kamar yadda in malaman hadisi suka ce wato an samo bis sahihi, a cikin sahihi yayi sukuti bai ce sahihu Muslim ba ko sahihu Tirmidhi ba, to yana nufin sahihu Bukhari. An gane? Kamar yadda in malaman fiqh sun ce fil kitabi suna ne cikin mudawwana. An gane? To irin waɗannan masail din suna da shi na alhafiz din da duniya ta yadda hafiz nawa kai yana a saura yana ɗan shekara 5 ya haddace alkur'ani mai girma. An gane? To kai na adda saura, don haka duk abin da za ka yi in za ka raddin karatu to kakka yi raddi ne don saɓaninka da malamin gari ko saɓaninka da malamin ƙungiyar. Don wani yanzu ma an ci gaba ƙungiya da ƙungiya za ka ga wani ya nemi wani raddi da kalmomi na ɓatanci da rashin dalili, kuma wallahi bai da hujja bai da dalili, amma ya ci zarafinsa. To kai kuma ka yi hankuri, don kace sai ka rama to Allah zai fita bayan. Inda za ka bi hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka kalli abin da Allah yake gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce fasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina. Muna ganin abin da zai faru. Don haka bayi da za a yi kai addini ba kai hankuri. Amma dai ina kira ga ɗaliban ilimi, ina kira ga ɗaliban karatu, lallai lallai ku daina gaugawa ga harka ta matsala ta addini. In an faɗi abin da baka sani ba, matsayinka na almajiri, kar ka sanya kanka ka zama malam yanzu. Wani malami ke mana karatu ya ce duk wanda ya zama malam gabanin ya zama malam la ya kuna alim, ba zai taɓa zamowa malami ba. Don da ka yadda kai malam ne to baka zuwa wajen wani ka yi karatu, yanzu sunan ka malam. Kuma in an tambaye ka ba za ka je ka tambayo ba, kuma in aka faɗi akasin abin da ka sani sai ka ce abin nan ba daidai ba ne. Allah ka tausaya mana. Don haka malam ya ce amma ba'd, bayan wannan fa hadha, wannan littafin muktasarun, abin takaitawa ne, yashtamilu ala usuli adillatil hadisiyya. Wato wannan hadisi, wannan littafin muktasar abin takaitawa ne, wato malam yana nufin ya takaita shi ƙwarai da gaske. An gane? Amma tare da haka yashtamilu ya hada ala usuli adilla, akan asali na dalilai. Usaimin ya ce wannan yana ɗaya daga cikin abin da malam ya nuna, bai ce dukkanin dalilan ya kwashe ba. An gane? Amma ya ce yashtamilu ya haɗu, an gane, akan asali na dalilai. Bulugul Maram yana da wani abu da ya mayyaze akan sauran hadisai, akan sauran littafan hadisi. Na farko akan tsarinsa da malam yayi, kallama ya karanta ƙwarai da gaske an tadkhula fi babin, ka shiga a wani babe min abwabihi na babin hadisi littafin Bulugul Maram, face sai ka iske akwai al-mu'arab. Iske wanga hadisi ya ce annabi ya ce ba aka za, wanga ya ce annabi ya ce annabi. An gane? Wanga na ɗaya daga cikin abin da yasa da yawa wasu malamai a ƙasar nan sun ka ji kyamar karatun littafin Bulugul Maram. Saboda dole ne, kamar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ta game da Allahu bi rahmati. Duk wanda zai ɗauko littafin Malam Gumi ya ce karanta shi zai yi, kuma bai san larabci ba, bai da haƙƙi a nahawu, bai da haƙƙi a balaga, a zai da iya ƙoƙari ne ya tashi ya bar mu Allah, Allah shi ba mu. Amma wallahi sai ya fassara abin da shi kai ne bai san mi ya ce ba. Da yawa zaka iske Malam Abubakar Mahmud Gumi ya zo kan wata aya sai ya ce huna zikira zahiru mawdi al-mudmar. Sai kai malam ya ce an ambaci zahiri wajen lamiri. Ya san abin da ya ji abin da ya fassara, amma bai san me ake nufi da shi ba. Kuma menene fa'ida ta ambaton damiri a wurin suna zahiri? Kuma da ce huna iltifatu, a nan an yi iltifati zuwa ga gaibi ba. Kaga wannan duka karatu ne malam ke yi.
Amma sai ka ga al'umma an zo, wani kawai abin da ya ɗauka, wani ma in ya zo yanzu sai ce a to nan malam ya yi kuskure, gyara zai masa, kuma bisa ga malam shi adai. Allah ka gafarta mana. Wani malami nake sauraron karatunsa da ya cimma wata kalima shakat, sai ce a nan ba zai yi wa don ta'un nan ta ta'anisi, to kuma ba zai yi a ce an sanya ta da rijalu. Haka shi ba ga abin da ya sani. A ƙa'ida in kaga an zo da jam'i na muzakka, jam'u takasirin, aka zo waje ne aka kawo ta'un a cikin fi'ilinta, to ya dullu alal umumi. Kamar zaka ji Ubangiji ya ce qalat rusuluhum abillahi shakku. Qalat ya ce rusuluhum gaba ɗaya ne, ba wanda ake. Inda ya ce qala rusuluhum, to wasu ne daga ciki. An gane duk inda ka ji wannan yufidul umumi, umumi yake karantarwa. Allah ya sa ƴan uwa mu fahimci wannan. To da wannan ne da yawa zaka iske wani ya ɗauko hadisi ya ce gashi a Sahihul Bukhari an ka zo da shi, hadisi ne da ifi. Ko ka ji Malam Ibnu Hajar ya kawo hadisi, kuma hadisin yana cikin littattafai ingantattu, ya ce wa huwa da'ifu, hadisin yana da rauni. Sai a yi yaya kenan. Ba wanda an ce hadisi da ifi na ana nufin kwata-kwata bai da amfani. Akwai in ka ji an ce hada hadisun shazun, me yake nufi? In an ce hadisi ne shazi, me yake nufi? Hadisin ƙwarai na. Shazin hadisi asali ne hadisin ƙwarai na. Kila ba ku gane ba. Limaman ku ba suna zuwa Makka ba? Eh? Akwai hafizan Qur'ani cikin su ko babu? Tsakanin ku da Allah ne sun gamu da su dai su ba almajirai ba ne. Yanzu sai limamin su ya ce maka ce gaskiya yau ni zan ba da sallah. Eh? Auka ta shiga ciki. To duk lokacin da aka ce wanga hadisi, an gane, shazi ne, asali ne waɗanda suka ruwaito shi amintattu ne, amma khalafa man huwa awsaqu minhu adadan aw hifzan, waɗanda suka fi shi ƙarfi na ya ci karo da su. Yanzu in mai mota tirela ya take mai keke, ana cewa sun yi karo. Eh? Mai tirela a iske shi ya mace wanda adda keke. Me za a cewa?
Ya kaɗe shi.
Ya kiɗe shi. Amma ɗan tangur in ya sheko da gudu da mai tirela sai a ce gaba da gaba sun, dan asalin su kowane suna da ƙarfi, amma shi mai tangul ya san wancan na gaba ne. Don haka ba kowane hadisi ne ba za ka iske, sai ka iske yana da rauni. Sai ka ce a'a, ba amfani da shi, wato gaba ɗaya hadisi ne da da yawa za ka samu wannan. Cikin Bukhari akwai hadisan da shazu ne, ba asalinsu ba su da inganci ba ne, amma in ka saba ma wanda ya fi ka inganci, a dole ka yi haka. An gane? Kamar mutum na ya ce aikin hajji su guda, sai ya yi gaddama da wanda ya ce sau 10. Wa za ku gaskata? Yawwa, mai 10 za ku gaskata. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da za ka a littafin Bulugul Maram za ka samu hadisi wanda ya ce annabi ya hana, zai koya mana at-ta'arud bainal ahadith. Idan hadisai suka ci karo, wanga ya ce ana yi, wanga ya ce ba a yi, menene mafita? Dole zai koya mana aljamu. Wannan na cikin abin da sai ka Bulugul Maram yake karantar da mutane, aljamu bainal ahadith. Sannan zai koya mana at-tawaqquf. In ka karanta wanga hadisi ya inganta, wanga ya inganta, kuma ba ka kasa gano wane ne a gaba, ba ka gane, wato ka kasa yin jami'i, sannan ka kasa yin tarjihi, menene za ka yi? Dole za ka yi at-tawaqquf. Na ɗaya daga cikin abin da duk almajirin da ya karanci Bulugul Maram sai ya iya ilmomi guda uku, sai ya koya ma usulul fiqh, saboda cikin wannan ƙa'idojin na usulul sai malam ya koya maka su. Sannan sai ya koya maka bibiya da bincike. Shi yasa wani malami Muhammad Awwal Albanin Zaria, Allah ya kansa da rahama, ya ce har yanzu matsalar Najeriya da rikicin da aka yi Najeriya Har yanzu ba a yi ta Bulugul Maram. Tun matsalolin da zaka ji ana ta da jiyojin wuya, wallahi duk zaka iske Bulugul Maram. An gane? Wanga hadisi ya ce ma sakatin sama kaza za a yi, wanga ya ce kaza za a yi, sai wanga ya zo ya ce babu zakka ga kaza, to sai wani ya zo ɗaya ya aje baki ne ce to kaza bai da zakka. Dole akwai aljamu bai da hadisi. Akwai wani malami da ya sami mu gidan shaka wata ma'amu, ana ce mai Baba Buhari, Allah ya ji kansa da rahama. Dole ta wani gare mu duk maka sai ce shi ma ya kare ta annabi. Annabi cewa ya ma sakatin sama, abin da sama ta shayar dole a fitar da zakka. Ya ce in ka yi harawa guda 10 sai ka ba Allah guda. Ya ce aka maka lawo wannan hobe ci ya ce to annabi ya ce ma sakatin sama gyara za ka yi mai. Nace to ai ga abin da Imam Malik ya ce to ya karanta annabi doki guda. Saboda ko da yake maganar tsufa ya kama shi. Baba Buhari na ɗaya daga cikin malaman Najeriya da suka yi sunna aiki. Allah ka ji kansa da afuwa da gafara. Wata rana na ɗauko mai kaya daga gidan malam Gumi zuwa shiga mota. Ya yi mini wasu wasiyoyi da kalamomi wanda Allah ya ji kansa da rahama kuma shiga gafarta masa. Yana bani labarin Malam Abubakar Muhammad Gumi da irin yadda suka rayu. Yace malam Gumi ba malamin su ba ne. Amma tsoron Allah in abba in guda. Tsoron Allah abba in guda. Don haka duk lokacin da ka riƙe Allah kana iya yin mutum karatu ya fi kusanci ga Allah, Allah shi daga shi fiye da kai. Allah ka gafarta mana. Don haka ɗan uwa ɗalibai sai mu yi ƙoƙari mu mai da hankali ga karatu littafin Bulughul Maram, yana da hadisai da dama. Shi na malam ya ce ala usulin adillatil hadithiyya, wato akan asuli na dalilai na hadisi. Malam ya ce lil ahkami shar'iyya, ga hukunce-hukunce na shari'a. Wato za ga malam yayi daidai, yayi littafi ne daidai abwabul fiqh. Yazo yadda ake yi a littafin fiqh ake babe babe, haka ya zo yayi ma hadisan babe babe. Malam ya ce lil ahkam, da malam ya ce a wato adillatul hadisiyya ya bambanta ma da adillatul qur'aniyya. Kamar malam mai Riyadus Salihin, kaga abin da ya shar'anta maka ne sai ya isdari akan kowane babu, ya ce bi ayatul qur'aniyya, da ayoyi na alqur'ani mai girma, ya ce zai zo da su a wajen. An gane? To shi kuma ran hadisai ne kawai zai maka. In akwai buƙatar ishara zuwa ga hadisi sai dai ka koma Qur'ani, sai dai ka koma can ka binciko a cikin Alqur'ani mai girma. Malam ya ce lil ahkam, da ya ce al ahkami shar'iyya, hukunce hukunce na shari'a, ya ce ya bambanta maka da ahkamul aqliyya. Akwai ahkamul aqliyya. Na akwai ahkamul aqliyya, hukunci na hankali, wato dalilai waɗanda an na hankali. Sannan akwai dalilai na al'ada. Ita al'ada ita ma tana da nata dalilai wanda malaman fiqh ma sun yi mata nata abin da cewa al'adatu muhkam. Allah ya sa yan uwa mun fahimci wannan. To malam yayi magana kan zai yi magana ne akan ahkamin shar'iyya, su ne guda biyar. Wasu ake kira ahkamun takalifi, hukunce-hukunce na takalifiyya. Malam su yake magana a kansu. Ahkamun takalifiyya. Malam ya ce, harartu na tace wannan littafin tahariran, tacewa baligan mai kai matuƙa. Za ka iske cikin Bulugul Maram ya ɗauko hadisi dogo, amma ya yi ma magana kan abin da ɗaya ya shafi ka a ciki, ko abin da ɗaya ya shafi babin sai ya ambace shi, sai ya zan ya gunce hadisi. Shi ne ma'anar na tace shi tacewa. Magana isnadi, haddasana fulan an fulan an fulan, duka malam bai kawo shi. Wanda a ƙa'ida ba dan malam ya sanya maka ne wannan sharadin ba, to da hadisan Bulugul Maram kawai ba za a yi itibari da su ba. Amma don malam masanin hadisi ne, Kuma ita duniya ta san ya san isnadin, kuma ya ce ya takaita littafin takaitawa li yasira man ya hafahu, wanda yake haddace shi ya zamo baina aqranihi, wato tsakanin tsaranai na bigan ya zan kwararre. Na malam ya ce wa yasta'inu bihi at-talibul mubtadi, dalibi mai fara karatu don ya samu taimako ga wannan littafin. Kuma wala yastaghni anhu ragibul wato mai kwaɗayi ba ran da zaka ce ka kai ƙarshe ba ka da buƙata zuwa ga Bulugul Maram. Wato yana da abubuwan da al'umma suke kwaɗayi a ciki. Sannan duk mutumin da zai haddace Bulugul Maram, to za ga yana da ƙoƙari, wato yana riƙe da wata nubuza mai ƙarfi, ba za a dai kira shi jahili ba a ɓangaren hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba za a kira shi jahili. Allah ya sa ‘yan uwa mun fahimci wannan. Don haka nan da malam ya ce na tace shi tacewa, don haka mu kiyaye. Akwai abin da a Bukhari in yau sai a ce hadisi ne mu'allaq. Haka ne? Menene mu'allaqin hadisi? Imam Bukhari zai zo da shi ba tare da isnadi ba, sai ya ce an ce kaza ko ƙala kaza, ba tare da ya ce haddasana haddasana ba. Wannan hadisi ba a cewa akhrajahu Bukhari. Don da yawa cikin 'yan shubuhar da ke zuwa wa addini, zaka yi sun ɗauko irin waɗannan hadisai ɗin da Bukhari bai ambaci isnadin su ba, sai a ce ai akhrajahu Bukhari. To idan hadisi zuwa wani ba cewa akhrajahu Bukhari. Allah ya sa ƴan uwa mun fahimci wannan. In ma za ka ce Imam Bukhari ya rawaito shi, to ka'ida ne sai ka ce ta'aliqan. Ina ba da ƴan uwa mun fahimci wannan. Amma Ibn Hajar shi ya ce kai ka san ya san isnadin, duniya ta san ya san isnadin, sai ya ɗebe isnadin gaba ɗaya. Shi na ce wa harartu ta'aliran, na yi wannan don ɗaya yayi sauƙi ga waɗanda za su haddace shi. Allah ka tausaya mana. Mala ya ce wa qad bayyantu aqiba kulli hadithin, na bayyana ƙarshen kowane hadisi man akhrajahu min al-a'immati, wanda ya fitar da shi daga cikin malamai. Malam ya ce na yi wannan ne li iradatin nusil umma, da in sauwaƙa ma al'umma. An gane? Don haka in ya ruwaito zai gaya ma wane ya ruwaito, in ga littafi ne sai ka je ka duba can yayi maka bayani. Malam ya ce wal muradu bis sab'a, in nace mutum bakwai sun rawaito shi, ina nufin Ahmad, Bukhari wa Muslim wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah. Nawa kenan? Su bakwai. In ka ji in muna cikin karatun bulugu, yana wata ne in tsaya in tambaye ku, in ya ce rawahu sab'a, in ce su wane ne sab'a? Don haka sai ka kiyaye su, ka haddace su. Malam ya ce wa bis sitta, in nace mutum bi shida suka ruwaito, ma adal ahmada, in ka ɗebe Ahmad kawai. An gane? Kenan Bukhari, Muslimu, Abu Dawud, Tirmizi, Nisa'i, Ibn Majah. An gane? Malam ya ce wa bil khams, wa bil khamsati, in nace mutum biyar suka fitar da shi, man adal Bukhari wa Musliman, ka ɗebe Bukhari ka ɗebe Muslimu. Cikin bakwai saura nawa? Saura biyar. Kenan sai ka samu Ahmad. Ina fatan an gane. Ai wannan ne za ka ɗebewa. An gane? Mala ya ce wa qad aqulu al arba'atu, ina iya cewa mutum huɗu suka ruwaito. An gane? Sai ya ce wa Ahmadu da Ahmad. An gane? In nace mutum huɗu sun ruwaito shi da kuma Ahmad. An gane? Wato yanzu sai ce mutum huɗu sun ruwaito, sai ce da Ahmad. Kenan sai ka ɗauko Ahmad kasa, sai ka ɗebe Bukhari da Muslimu da Abu Dawud. An gane? Wa bil arba'ati, in nace mutum huɗu sun ka ruwaito, to ma ada talatatul ula, ba da uku na farko ba. Suwa kenan? Imam Ahmad baya ciki, Bukhari baya ciki, Muslimu baya ciki. Cikin bakwai saura nawa? To su ne yake nufi da rawahul arba'a. Malam ya ce wa bil arba'a ma ada thalathati ula, wa bil thalathati, in nace mutum uku suka ruwaito, man adahum, In ka ɗebe su wa'adal akhiri, sai ka ɗebe na ƙarshen. In ka ɗebe Ahmad, Bukhari, Muslimu, saura nawa? Saura huɗu. Sai ka ɗebe Ibnu Majah. An gane? Kenan yana nufin Abu Dawuda, Tirmidhi, Nasa'i. An gane? Malam ya ce wa bil muttafaqi alayhi. In nace muttafaqun alayhi, na mai rawahu Bukhari wa Muslim. Anan wannan rinjayen malamai in suka ce muttafaqun alayhi, suna nufin hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito. An gane? Amma Majaduddini Abdulsalam Ibn Taymiyyah rahimahullahu, an gane, shi akakan Shehul Islam Ibn Taymiyyah. An gane? Shi in ya ce muttafaqun alayhi, suna nufin Ahmad da Bukhari da Muslim. Don kaka je a littafi ne ka je ce muttafaqun alaihi, ka ɗauki yana nufin Bukhari da Muslim kawai. Shi in shi ya faɗa, yana nufin Ahmad, Bukhari da Muslim. Allah ya sa ƴan uwa mun fahimci wannan. Malam ya ce wa qad azkuru ma'ahuma ghayrahuma, wa qad la azkuru ma'ahuma ghayrahuma, bana ambaton wasu tare da su, in na ambaton su kawai shikenan. Wa ma ada zalika, duk wanda ba waɗannan ba, to fa huwa mubayyin, ko fa huwa mubayyan, wato abin bayyanawa ne. Zan bayyana maka shi can daki daki, in ce ma ga wanda ya rubuta shi, zan bayyana ma a cikin littafin. Don haka duk hadisin da ba waɗannan suka rubuta ba, sai ya ce wane ya fitar da shi. Amma in suna kawai rumus ɗin sun isa, saba'a ga su, khamsa sita ga su, khamsa ga su, duka ya mana bayani. Allah ka tausaya mana kuma ka amsa mana wannan aiki sa mu saboda kai. Ina ganin mai da kawai nan saura minti da kuma sun kare, kuma ga mutane da doktor malami na Malam Sarumi. Allah ya kara mana yawan albarka kuma ya kara masa asiri. Babban malamin da ya jami'ar Islamiyya ya yi karatu, Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya kara kai da
To, alhamdulillah, laifin daɗin karewa. Kamar yanzu aka fara, amma da lokacin ya tafi. Ɗan uwa sai hankuri. Lokacin da na miƙe na ga ana ta kallo na, wasu suna ɗaga hannu in zauna. A duk abin da aka samu lokaci, mu yi haƙuri ne mai tsaye da lokacin. Muna roƙon Allah ya sanya albarka cikin abin da malam ya karanta mana. In Allah ya yarda, akwai tambaya ƙwaya biyu wadda malam zai karɓa ta da izinin. Sannan yadda aka tsara karatu, dukkan sati idan ya zo za a gabatar da karatu tsawon na minti 50. Za a ware minti 10 na tambaya. Sannan duk wanda yake da buƙatar tambaya zai rubuta ne ya bamu. Kuma sannan tambayar da duk mutum zai yi ya zama Bulugul Maram zai koya mana jam'ul ahadith. Menene ma'anar jam'ul ahadith?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man sanna bi sunnatihi wa da'a bi da'watihi ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A kamar yadda mai tambaya ya yi tambaya, menene bambanci tsakanin bambanci ilimin hadisi riwayatan wa dirayatan? Tsakanin da Allah, ya kamata ‘yan uwa bayan wannan karatu ya zama samu wani zama da muke yi ko da na awa ɗaya ne, sai mu sa ilimin ma abin da ya shafi ilmin hadisi wanda za mu karanta, wanda wannan zai amfana da mu ƙwarai da gaske. Amma ilimi na da yake bincike kan wato rijalul hadith da kuma asalin matanin hadisi. Ina fatan ‘yan uwa mun fahimci wannan. Sannan aljam'u bainal ahadisi dole sai an koya, kuma shi na amfanin sanya Bulugul Maram. Illa cikin karatu mu koyi haƙuri, za mu bi mu gani, don na ce muku ya karanta a samu babi a cikin Bulugul Maram face malam ya ambaci wato hadisai da suka yi ta'aru. Ya karanta kamar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce kada ɗayan Abin nan ya ce Abdullahi dan Abbas ya ce ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yashrabu qa'iman. Na ga annabi yana shan ruwa tsaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma a wata riwaya ya ce la yashrabanna ahadukum wa huwa qa'im. Kada ɗayan ku ya je sha ruwa yana tsaye. Kaga dukkanin su hadisai ne guda biyu. Wannan ya ce ka ai, wannan kuma ya ce ya ga an yi. Allah ya sa yan uwa mun fahimci wannan. To menene matsayin su da kuma hadisi ruwan da aka raga a yi wanka da su na annabi ya yi wanka da ruwan Maimuna. An gane? Kuma ya yi haɗi ga a yi wanka da sauran ruwan da wani ya raga. Wanda insha Allah za mu cimma wannan hankali kuma za mu yi mutane bayani kamar yadda ake yi in Allah ya yarda. Allah ya yi mana jagora.
To alhamdulillah, yan uwa, a yau wannan ita ce ƙarshen tambaya, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda aka fara wannan karatu da mu, Allah ka sa muna cikin masu nisan kwana da za a kare da mu cikin aminci. Sannan Allah ka taimaki malam da dukkan jama'arsa a kan wannan ijtihadi da suka ɗauko, Allah ya ba su ikon dorewa a kai, kuma ka tabbatar da ikhlasi a cikin zukatan baki ɗaya. Ba tare da ɓata lokaci ba, a minti 5 zan ba malaminmu Malam Bashir Sarawi Almaki Almadani ya ɗan sa albarka cikin wato wannan karatu da aka yi a kan Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A na farko muna godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya ni'imta mu da samun kawunan mu cikin almajiran ilimi, kuma ya yi mana ni'ima da Sheikh Ahmad Koko, Allah madaukakin sarki ya kiyaye mana shi da kuma sauran ɗaliban ilimi musulmi baki ɗaya. Hakikanin gaskiya ba abin da zan ce illa ƙara jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki, domin idan muka yi godiya, Allah madaukakin sarki zai ruɓanya mana, ya lullunka mana ni'imominsa. Saboda haka muna fata Allah madaukakin sarki ya lullunka mana masu da'awa ire-iren su a wannan gari namu mai albarka. Domin sanar da cewa muna cikin ƙishirwa na harkar ta ilimi, musamman a wannan yanki namu. Bisa ga bayani wanda malam yake yi a cikin wannan littafi mai albarka na Bulughul Marami, wanda zai karantar da Hilal Ahkam, wanda wannan littafi littafi ne wanda malamai sun yi maganganu kuma sun yi rubuce-rubuce a kansa. Ina ganin sharhi na ƙarshe-ƙarshe na baya-bayan nan shi ne Fiqhul Islam, wanda Sheikh Muhammad ya rubuta. Allah ya ji kansa, yana da cikin wanda shi Allah ya karɓi rayuwarsa. Littafi ne wanda malamai sun yi masa hidima sosai, kuma kamar da malam ya bayani, littafi ne wanda aka kawo tsagwaron na dalilai na hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda kuma nan za mu fahimci cewa Ibn Hajar al-Asqalani faqihi ne sosai, kamar wanda ainihin wanda ya karanci Buhari da Muslim sun kawo tsagwaron hadisai, amma zai fahimci cewa fuqaha ne daga wurin malaminsu. To haka shi ma Ibn Hajar al-Asqalani za a iya fahimta cewa kamar wanda ya bayani wata ni'ima ce wanda Allah ya ma addinin musulunci. Tun malami da ƙarni na shida kamar malam ya bayani, amma dai kamar da Allah ya ji Muhammad Nasir da Albani aka rawaito cewa ce tun da mahaifiyar Ibn Hajar al-Asqalani ta duka ta haife shi, ba kuma samun wata mahaifiya ta duka ta haifi wani irinsa ba. Sai dai ba ya ce sai kai mahaifiyar kamar sai Ibn Albani ya ce sai shi. Kenan da za mu fahimta idan muka bibiya za mu ce tun da Allah ya yi Ibn Hajar al-Asqalani ba kuma samun irinsa ba, sai Allah madaukakin sarki ya tayar mana da mujaddadi Sheikh Abdul Nasir bin Albani, Allah madaukakin sarki ya lulluɓe su da rahama. Hakikanin gaskiya wannan littafi mai muhimmanci ne sosai, wanda malamanmu, kakanninmu, iyayenmu sun daɗe suna karantar da a wannan littafi, amma zamani ya kawo saboda sauƙi na ilimi da kuma hanyar da za a sadu ta hanyar sadar da juna ta ilimi ya kawo Fahimci cewa yana daga cikin abin da yawa daga ciki suke ganin littafin ne mai matsala mai kauri, musamman a ƙasar da ta da yake muna tafiya ne akan Malikiya, aka ga cewa yana yawan kawo da ainihin Malikiya domin dalilin da yake kawo ya bijiro.